Alasan, akwai wato masoyinka wanda tun yau, tun ranar da Allah ya ba Dogon Dogo nasara ya buge ka, ya ji takaicin wannan kisa. Ya ji takaicin wannan kisa. Masoyinka ne, Jamus ne zalla. Ɗan Nijar ne mazaunin Libya, wanda ake kiransa Ada'u Ƙwaro. Ɗan Nijar ne mazaunin Libya kamar yadda na gaya maka. Ada'u Ƙwaro ya aiko maka da kuɗi naira 10,000.
Ba fa ƙwaro ba, ƙwaro.
Eh, Ada'u Ƙwaro. Ya aiko maka da kuɗi naira 10,000, ya ce a baka. Ada'u Ƙwaro tun daga wannan lokacin mutum ne mai haƙuri. Duk sanda na ce ka san in an firan da ku suna ganin bidiyo din. Amma duk sanda ne zan ce masa da ya ɗan yi haƙuri baka zo ba ne, dan yi haƙuri baka zo ba ne. To yanzu ga ka Allah ya kaka, kuma gashi na miƙa ma saƙonka. Ada'u Ƙwaro, ɗan Nijar mazaunin Libya, shi ya baka naira 10,000. Me zaka ce masa?
To, ba abin da zan ce da wannan saƙo ya da in ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya bar soyayya, Allah ya ƙaro buɗi. Da wanda ba suka ba mu da wanda ba su ba mu, duk muna musu godiya, muna fatan alkhairi. Allah ya sa kuma wata ran in an ba mu, wata ran mu ma a ba na ƙasa da mu.
To Ada'u Ƙwaro, ga saƙonka ya zo wajen Alasan, muna godiya kuma Allah ya saka. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau rana irin ta Juma'a, wanda ya daidai da 30 ga watan ɗaya na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Gani tare da Alasan Ogan Boye a jihar Nasarawa, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, inda ya zo neman fansa tsakaninsa da Dogon Dogo. Wannan dambe an ƙara sa shi ne, za a ƙara fafata wannan dambe sakamakon ajo wanda za a yi na 'yan jarida, wanda ya haɗa ni kai na Aliyu Muhammad Ali Tamuneto mai duniyar dambe, a AA Funtuwa, Abubakar Adam Funtuwa kenan, da kuma Yusuf Bigi. Wannan shine ya sa da masu kallon mu muka alƙawarin fa cewa duk wani wanda kuke so ku kalla za mu kawo shi a wannan rana. To ga Alasan ya fara durowa, shi ma Dogon Dogon yana hanya, ai yana hanya ko? To wai da wai mutane suka ce wai Alasan bai zo, ya tsorata, wai tunda fa Alasan aka masa kisa biyun nan, wai yanzu tsoron Dogon Dogo yake ci.
Tsoro kuma?
Eh, haka mutane suke cewa. To ga da yan kallo dai, Alasan.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, masoyan mu na faɗin Najeriya, kudu da arewa da gurmaɗa. Ina kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Ina mana barka da Juma'a, yau Juma'a ko?
Yau Juma'a.
Kaga on 30 kenan, ya cika daidai.
Yau 30 ga watan Eh.
January ko? To, na kowa.
Ogan Boye ne akan layi.
Ba fara
Babu lokacin ɓata lokaci.
To a sa sosai.
Eh.
Aka ce ba da lokaci ɓata lokaci, agogo juyi yake, zuciyar maza bugu take.
Bugu take. To kamar yadda na gaya muku masu kallo, wannan dambe fa na kimanin kuɗi ne naira ɗaya har naira 500,000. Ka san ko ni zan fafata wannan wasan? Eh?
To ka gwada mana.
Eh, in gwada?
Ka gwada.
To kowa da sana'arsa. Wai masu kallo, muka ce muku, mun ce muku abu namu maganin akwabe mu. Ka san abu yan jarida. Ku ɗin nan mutanen mu ne. Tare muke da ku. In ma ba ku zo Adamu ba, ai kun mana butulci. Tunda duniyar ta san ku sanadiyan mu ne, haka ne ko ba haka ba ne? To don haka ga Ogan Boye akan layi, kuma za a fafata damba da shi da Dogon Dogo a wannan gidan damban, damban neman fansa. Na ce damban neman fansa, na kai dariya, me yasa?
Ka ce na tsorata ne.
Eh.
Tsorata kuma ai yanzu an wuce zamanin tsoron nan ma.
Ogan Boye, wai wannan dambar za ku fafata ranar Ladi. Da yawa baran dan ɗauko wata magana guda ɗaya wanda ita ce ta faɗa za ta ɗan ɗauki hankalin 'yan kallo. Wanda damban da kuka yi a ranar Ladi ta shuɗe, an ga Allah ba Dogon Dogo nasara, ya buge ka, kuma damun a can yana ɗaga ma ɗaya, yanzu ya zama biyu. Wasu suna cewa wai kuskuren Ogan Boye ne, wasu kuma suna cewa a'a, zuwanta ne, wasu kuma suna cewa a'a, wai Ogan Boye bai shirya damban ba ne. Mutane dai an yi ta cece ku ce, wannan su ce wannan, wannan su ce wannan. Amma shi Ogan Boye me ya fahimta a wannan wasa?
Ai alamun da baka sani ba, kawai wannan maganan wai ban shirya ba koko zuwan ta ne, koko kawai zuwan ta ne kawai, wai maganan wani ban shirya ba ka cire shi a gefe. Dan ba ne ai yanzu dan ba ko da waye ta kama zan yi. Ko da shi ko da wannan, amma eh, kawai adalci ɗaya ne ni da ba abun ba da ba a gaya mun da wanda zan yi dambe ba sai ranar dambe tukun, ai ana gobe dambe tukun za a ce mun, kuma ni ga da wanda na san zan yi dambe.
Ni rashin adalcin da abin ba amin ba kenan. Ko ba haka ba? Na ɗaya, an ce yaro ba tambaya jaki ne. Ka ce yaro koma gida ka nemi tambaya. Ko ba haka ba? Nema koma gida ka koyi tabbata barakin iyaye, ko ba haka ba?
Haka ne.
Na ɗaya, ban san daga inda ya fito. Kuma dan ma ina gaya ma, kana naka ne Allah na tashi, kana neman wani, wani na neman.
Haka yake.
Balantana ni a yanzu duk wanda zai taso so yake bige.
Haka yake.
Kuma ni ma to wane ne so in bige yanzu? Wanda nake so in bige mutum ɗaya ne zuwa biyu. Wanda mizanin da Allah ya ɗaura ni akan shi na riga na bige shi. Ba a lokacin kuma da ba a yi tunanin zan iya bige shi ba, a lokacin na bige shi. Kaga to ni yanzu dan wani ya bige ni ai ba abun haushi ba ne, saboda menene?
Kai ma da wani, kai ma da wani kai suna.
Do or die ne, ko ka bige ko a bige ka.
Haka take.
Ni na riga na san nan ba kaddara ce, duk abin da ya same ka kaddara ne ko nasara. Me yasa zaka ga wani lokaci in na kisa zan ɓata rai? Akwai lokacin dariya, akwai lokacin kuka. Dole ne ka san da haka.
Haka yake.
Saboda haka su ma ai wanda suka yi a baya akwai lokacin dariyarsu, akwai lokacin
Haka take. Ogan ɓoye, kamar yadda na gaya masu kallo yanzu a gabatarwa, damban nan kai da Dogon Dogo damba ne wanda ba ta isan mutane. Idan sau 1000 za a yi damban nan, daren da aka ƙara sawa
Ko su miliyan ne ni ba ta ishe ni.
Za ga damban nan
Dai ba farkewa ne ba na ƙara. In kuma ba ni da rabo zan rungumi ƙaddara. Saboda ka san ƙaddara musulmi ta kace ta kafiri ta yi ridda.
Dama ita damba haka take. Amma Alasan, akwai wani salo a wadan banka da Dogon Dogo wanda kake ganin wannan salon akwai ɗan kuskure daga wurinka, wanda kake ganin bari in canja wani salon dambe tunda yanzu kila na yi salo kaza, na yi salo kaza, duk ban samu nasara ba. Akwai wani salo da kake ganin zaka iya canjawa a wasanka da Dogon Dogo?
Ai ba wani salo, Ali. Ina gaya ma. Ai baka sani ba. Ai duk salon da zaka yi a bayan fili ne. Amma da zaran ka shiga cikin nan gurin, wani salo ne kuma zai zo ma daban wanda kai baka san shi ba. Duk wanda yake dambe ba wanda zai ce ma dambe ɗaya yake yi.
Kalar salon dambe ɗaya yake.
Kowane ai in dai har ka shiga filin ne damben ka ta canza. In dai ka shiga ne garanti ta canza. Zaka gama tsara abin ga yadda za a yi dambe a waje. Amma kana shiga lissafi ya juye. Akwai lokacin da ya gama kai ake duka, amma irin a ɗan busa a sha ruwan nan a dawo. Ana dawowa ka canza ma abokin damben ka lissafi. Kuma kai baka kawo wannan lissafin ba.
Haka yake.
To ita haka dambe take. Ba wani salo mutum da zai yi a dambe. Kawai nasaran Allah ya baka ya baka. Ko ba haka?
Wannan ladi na san kamar yadda na gaya maka damben ku ba ta isan mutane. Wannan ladi an sa muku dambe a wannan gidan damben, kamar yadda na ce maka gidan damben Idris Ɓamɓare, kamar yadda na ce maka damben da na kimanin kuɗi zunzurutu ₦500,000. Kuma shi Dogon Dogo na san shi ma a shirye yake, kamar yadda ya amsa min gayyata cewa fa ko za ka buge shi ƙasa ta tsage ya shiga ƙarƙashin ƙasa to sai ya zo. Ko da a ce misali in ka dake shi daga taka dambe, in ka dake shi zai ji ya shige ƙarƙashin ƙasa, ya ce mun sai ya zo. Eh, kana ganin Alasan, kamar yadda ka ɓatawa da yawa, ka san dambe kai kake dambe, in aka buge ka kai yanda ranka yake ɓaci bai kai yanda ran masoyanka yake ɓaci ba.
To a nan ne.
Ran yawwa gwamnati ka tambaye ni, wani masoyinka yana nan ya fi ka san kanka. Tambayan dalili, kila ba ka fahimci me nake nufi ba.
Ina fahimta abin da kake Bahaushe ne ni.
Wani ɗan kallon Wani ɗan kallon idan aka buge ka, akwai ɗan kallon da ya kira ni ya ce min wallahi tallahi, wani wanda yake ma waƙa ya ce daga ran da aka buge ka har ya zuwa kashe gari, har wata kashe gari, ya ce wallahi duk sanda ya sa abinci a bakinsa yana jin ɗaci ne, bai iya cin abinci. Na samu kiraye kirayen waya daga irin waɗannan masoyan naka.
Ka san menene?
Daga ta an sauka. Na samu kiraye kirayen waya daga irin waɗannan masoyan naka, daga wanda ya ce shi wallahi tallahi bai iya bacci ba, da wanda ya ce maka shi wallahi tallahi bai iya cin abinci ba, da wanda ya ce maka shi wallahi tallahi shi daga ran da aka buge ka ɗin nan, shi wallahi tallahi in ya sa abinci a bakinsa ɗaci yake masa. Amma ai kai ran da aka buge ka je ka zauna ka narke abincinka.
Ai mana.
Baka narke abinci ba?
Ba dole in ci abinci ba.
Ka shi kai bacci ko baka yi ba?
Na yi bacci fa.
To me yasa masoyanka wasu ba su yi bacci ba?
Saboda soyayya. Soyayyar da suke min ne yana su bacci.
To kaga magana ta zo kenan.
Shine ai na gaya ma soyayyar da nake min ne yana ni bacci. In za akwai fa wani hira da aka yi wanda na kalli hiran har yanzu ina jin haushin abu. Ɗan Sokoto ne ko wane ne, na dai ban san dai takamaimai wanda ya hiran ba ne. Kawai ina kwance ne, su Junior ne suke jin hiran, ina zaune ina daga gefe voice ɗin nake ji, ban san muryar dai waye ba ne, ban fahimci muryar waye ba.
Wai ake cewa wai yanzu mun lalace, shaye-shaye muke, muna neman mata, muna yi. Aliyu wake ɗaya?
Allah.
Allah ko? Na rantse ma da girman Annabi Muhammadu, ba ɗan damben da baya neman mata. Ƙarya ne. Da can ba a ce ka ga haka ba da nasara take zuwa kanka. Ita nan ba ka san fa ƴar juyi juyi ce. Abu ne a buɗe, dan ba ƴar juyi juyi ce. In ƙaddara na kanka sai ta same ka. In nasara na kanka, ko a kabari aka ce kake, sai ka rabanka, ko a kabari kake ka tashi ka je ka same shi, ko ba ka ba, sai ya zo ya same ka ko. To da can da muke yi da ake bige-bigen ba a ce haka ba.
Ko kuma kai kwal guda.
Dan kuma mu an zo an bige mu kenan, su wanda ake bige su ba 'ya'ya ba ne kenan. Kaga ubangijin da yayi duk fa Allah ɗaya ne yayi. Kaga za ta iya yiwa yau nasara na kaina, gobe tana kan wannan. Yanzu in tambaye ka, da su waye ne?
Su Dogo Mai Takwasara ne.
Bayan su fa?
Aka sako irin su
Ka cire su Dogo Mai Takwasara, da su Mamman ne.
Eh, okay, da farko farko kake magana, eh.
To aka zo kan su Dogo Mai Takwasara, su waye da su waye su waye. Yanzu an zo kan mu. Bayan mu ma ga wayansu za a yi. Dole ne an yi su ko mun ki ko mun so, su kuma wancan da ta ba su haka dole ya tabar mu.
Haka take.
Ko ba haka ba? Ta damba do oda ne dama, ko kai ne ko am. Duk iyawanka, duk tashanka, duk zamaninka, duk ran da Allah ya kawo za a biye ka, sai fa an biye ka. Wannan dai kaddarar ne dama, an dai ba ka sa ta a ranka ba to ka shiga uku. In dai ba ka sa kaddara a ranka ba, duk farin da ya irga saba riba, to wata ran dole ya irga faɗo. Ita haka wasa.
Amma Alhassan, dan banka nan Dogon Dogo, da yawa wasu suna cewa kisan da ya maka a cikin gari na farko bata ɓata maka rai kamar wannan kisan ba.
Ai ni kaf kisan da ya min bata ɓata min rai ba.
To.
Saboda ni na ɗaya na yi wanda ya fi wannan. Nayi wanda ya ninka wannan. To dan ya bige ni wani abu ne? Ni ba ni aka ni a wajena ba wani abu ne, amma duk da ina jin haushi, haushin da nake ji da masoyana suke ji, haushin masoyana ne shine ne shiga zuciya. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma in zaka duba duk damben mu da Dogon Dogo, wa yake dambe? Ni nake dambe. Akwai taɓin ma da an zo ana dambe bai tsayawa, kana dai gani, kai ɗan jarida ne ka gani, sai dai ya dinga ruga da gudu, ya dinga shatale shatale shi. To ka ga ni na wuce wannan, na girma wannan, dan ya bige ni ba wani abu.
Kamar yadda na gaya maka, 'yan kallo sun ce ka canja salon dambe. Za ka ɗau shawarar 'yan kallo?
Ba zan ɗau wannan shawarar ba.
To me yasa?
Yadda nake dambe na da Allah yake ban nasara, dan na yanzu na faɗi ba wani abu ba ne, haka zan ci gaba da dambe na. Da da nake yin wannan, da da nake salon dambe a wancan, me yasa ba a ce in canja ba, sai yanzu za a ce in canja?
Bahagon Zayyanu da Bahagon Mai Takwasara yana cikin 'yan damben da duk sanda aka tattauna da kai kana cewa su ne waɗanda kake fata duk sanda kuka haɗu ka ɗau nasara ka buge su. Yanzu za mu iya cewa Dogon Dogo ma ya shiga sawun su kenan?
Eh mana. Ni ma akwai wanda na shiga sahun su da yawa. Ka gane? Duk abin da zaka dinga faɗa, ka dinga faɗa biyu. Ka dinga haɗawa biyu. Saboda ka san in ba fari akwai baƙi. Saboda ni ma na yi, dole ni ma sai an mun. In suna da rabon mun, in kuma ba su da rabon mun ba za su mun ba. Ni ma ina da rabon yi zan yi, in ba da rabo ba zan yi ba.
A wannan dambar da za ku ranar Ladi, an ga lokacin da aka kira ka da gaggawa ka shigo. Za mu iya cewa wannan kisa da biyu da ya maka bai tsorata ka ba, cewa yanzu ka ji cewa yanzu a ba za ka sake zuwa kai in aka sa maka dambar Dogon Dogo ba za ka sake zuwa ba, ganin cewa yanzu ka ma gashi ka riga Dogon Dogo zuwa?
In tambaye ka.
Maraba, eh.
Ni wai dan an sa mun dambe da shi na zo da sauri ba wani abu ba ne. Dama yana da right ɗin yin damben. Ina so in yi damben. Ba zan ce ma wancan shan mata na aka yi ba, kawai wancan Allah ne kawai zan faɗi a ranar. Ko ba da Dogon Dogo ne dambe ba, ko da da Garkuwacin da na yi dambe a ranar ne yana faɗi. Ko da waye ne dambe yana faɗi, tunda Allah ya rubuta zan faɗi a ranar ne sai na faɗi. Kuma ka san wannan zakka ce. Kowa ya ci bashin banki Sai ya biya in dai da rabon biya, sai dai kuma mutuwa ta yi halin.
sai ya biya. A taƙaice, duba da lokaci, Alasan, me zaka kulle mun da shi?
To ba abin da zan kulle ma da shi. Masoya Masoyanmu na Jamus kai duka complete da zan gaya muku.
A wannan wasa da zaka yi da kai da Dogon Dogo.
Kun ga wasa dai ita bici ko nasara ko faɗuwa, amma to ku sa a ranku in Allah da wannan satin Ni ina share muku hawayen ku alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A Maraban Nyanya.
In dai ina da rabo akan shi, zan kawo shi.
A ina aka share 'yan kallon hawaye?
A nan Maraban gidan Idris Ɓanɓarewa.
Ajan 'yan jarida.
Ajin 'yan jarida guda huɗu.
Abu namu maganin abu.
Guda huɗu. Akwai Aliyu Muhammad, akwai Ali Tamuneto, akwai Adam Muntuwa, akwai Yusuf Bigi. Ko ba haka ba?
Zaka baje mana koli.
Ai ba ni kaɗai zan baje muku koli ba, akwai 'yan nan da yanzu suna hanya su ma da su za a zo a Sannan irin su Alhaji Ali Mai Zinare, irin su Katikan Babalwa, irin su Baba Alhaji Zirmi, irin su Baba Gambo na 'yan kuzu, ga su ɗan Baba Ahmadun Gari Mai Nama, har da 'yan jarida ma zan ƙara gayyato muku.
Gayyatan mana masoyanka.
Akwai su Mai Gida Al'amin, akwai Shagon Niga, akwai kuma sauran su ma ga su nan na bayan su da yawa. Ko ba haka ba?
To masu
Saboda haka masoya, kan ku bari a baku labari, ku garzo jihar Nasarawa gidan Idris Ɓanɓarewa.
Domin ku kalli damben ɗaukan fansa.
In Allah ya yarda, wani zai zo da farin ciki, wani kuma wani za a bashi farin ciki, wani zai fita da baƙin ciki.
To masu kallo, ku yi garzaya, ku yi rige-rige ranar Ladin nan domin kallon wannan gumurzu za a yi na ajan a ranar ajin 'yan jarida wanda za a fafata dambe tsakanin To ko mu babban mu ajan ne.
Ta dama dan ba haka ne. A za ka ce ajo na.
Ai kai kayi naka, ka ci naka.
Azumi ke zuwa, ku bar mun mana.
To masu
Tuntuni ɗan tsagwani 'yan jarida azumi ke zuwa.
Zaka yaɗu a duniya kuwa.
Lalle ko zan yaɗa a duniya.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.